To kusa yanzu, doctor, in muka ce yanzu menene baka sha'awa a cikin wannan tafiya taku ta ƙasar Saudiya, a inda aka tara likitocin duniya ƙwararru a fannin raba tagwaye wanda aka haife su a manne, 'yan biyu ko da 'yan uku ne, wanda ita hukumar Saudiya ta ce ta ɗauki ɗawainiyar wannan, in haka ya faru za a je embassy, daga nan har dai a ce an samu biza har zuwa ƙasa mai tsarki domin a yi masu aiki. Menene ya birge ka da wannan? Duk da akwai abin sha'awa a cikin haka, mu 'yan Najeriya a ce har a tuwa da ƙasar mu akwai wani ƙwararren likita ko likitocin da za a gayyato waɗanda ke da irin wannan baiwa, wanda Dr. Yusuf Nadabo Abdullahi yana daga cikin likitan likitoci wanda aka gayyata. Malam Doctor, me ya baka sha'awa ya birge ka a cikin wannan tafiya gaba ɗaya?
Babban abin da ya fara bani sha'awa shine yadda Saudi suke ba da mamaki. Sai ka yi musu nazari za ka gane. Ɓangaren gona da inabi da wannan da sauransu sun yi zarra. Ɓangaren ruwa da yadda za a shayar da ruwa a cikin sahara, a yi wannan, a yi wannan, sun yi nisa. Ɓangaren wannan sai suka zo suka zaɓi aikin tiyata mai haɗari mafi wuya, suka zarra a duniya. Ka gane?
Ina fahimta.
Sannan kuma sai suka zo mu da su muka gayyato, sai suka ba mu matsayin kaman an yadda ake gayyato shugabannin ƙasashe. A hotel ɗin nan Hilton Riyadh. Nan Hilton Riyadh na Riyadh ɗin yadda ake nan manya suke sauka, nan ma aka saukar da mu.
Kai, masha Allah.
Jiba-jiban motocin da ake ɗaukan mu
Shugabannin ƙasa su ne aka tsada ɗaukar
su ne ake kai mu.
Gaskiya.
Ka gane ko? Da su ne aka yi wannan. Bayan da muka riga muka zo muka yi wannan, ai mana goma ta arziki, abinci ga wannan, ga abun nan ɗin da sauransu, ga shi in ka tafiya a karrama ka. Ga shi. Sannan sai suka zo suka ce kuma za mu je wurare uku bayan da aka gama bayanin yadda suka zama duniya, suka yi gaba, aka ba da lacca, kowa ya zo ya yi bayani, aka zo aka ce ga su, ga su, ga Saudi ta riga ta yi nisa a duniya, ita ce ta kan gaba. Sannan sai suka ce za mu je akwai wani lambun Sunayya. Nan kuma aka ajiye mana kayan alatu daban-daban, mu kuma duk manya-manyan nan da aka kawo su, nan muke zuwa muke haɗuwa da su. Mu zo mu haɗu da wannan shi kanshi Abdullahi Al-Rabi'a ɗin, shugaban hukumar da take aiwatar da wannan, nan muka riga muka haɗu da shi, muka ɗauki hoto. Ya ce to Musa a ɗauki hoto. A nan lambun kuma muka ɗauki na rawan 'yan Saudiya ɗin na gargajiya. Ka gane ko? Wanda za ke da takobi.
Da takobi ana Saudi ana kira da Saudiya.
Ana haka, Ana kira da Saudiya. Sai na ce Musa, ɗauki takobi, ni ma na ɗau takobi. Sai muka shiga sahu.
A cikin shiga ku ta 'yan Najeriya ko Da babbar riga.
Da babbar riga. Eh, da babbar riga mu.
Ashe da ka je din baka kawai a cikin kawai kai ɗan Najeriya ne, ɗan arewa ma.
Eh, an sha tambaya na, za a ce kai, daga ina kake? Sai in ce daga Najeriya.
Yawwa.
Daga ina kake? Dan ce daga Najeriya. Dan na fita daban.
Saboda ga ka fari, ga ka dogo, sannan kuma amma da shiga ta Afirka.
Eh, da Afirka. Kuma kayan wanda suka yi suka dace, sai a ce a wannan kayan sun kyau fa, daga dala, daga ina kake? Sai in ce daga Najeriya. Saboda haka sai wannan ma ya ƙara bani sha'awa.
To kaga a nan yanzu, doctor, ya kamata a ce ita kanta hukumar Najeriya ta baka lambar girmama akan wannan. Na farko an gayyace ku, ya kamata a ce hukumar ƙasa ma ta san da wannan karamci da aka yi muku. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma yanda mu na a arewa ka fito da darajar mu. Don za ka ga wani ɗan arewan idan aka gayyace su wani sha'ani sai ya bar darajar shi ta shi ɗan arewa ne, sai ya nemi ɗabi'antuwa da ɗabi'ar su mutanen wancan wuri, wanda kaga ba za ka birge su ba. Da kai shiga ba gashi ka birge su ko tambayar kake?
Na burge Eh, kwa tambaya na ake yi.
To.
To kuma kana son mutane su ƙara son ka, in kana bakunci kada ka kyamaci al'adarsu. Saboda haka takobin nan da ake yi da sauransu, muna takawa, muna wannan, muna wannan. Kana ji ko? Sai suka gane ni. Da muka tafi kuma wani wuri ana kiran wurin Ministry of Culture, inda za a yi bajen kayayyakin al'adun ƙasar Saudiya daban-daban daban-daban daban. Sai ga wa'annan masu rawa ɗin kuma sun zo suna rawan, suna rawan, ni kuma ina ji Wallahi jawo ni suka yi. Za ka ga hoton an ja wani ɗaya ya ɓalle ya zo ya kama ni ya ce a dole ne mu shiga mu yi wannan. Saboda haka ne dole na ɗauki takobi na biyu, aka yi da ni, aka yi da ni, aka yi da ni. Saboda haka wannan abu ya riga ya faranta min rai.